Shahararren jarumin nan Ali Nuhu kuma mai ba da umarni a masana'antar Kannywood ya tsinci kansa a cikin wata sabuwar rayuwa bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa Najeriya baki ɗaya. A karon farko an nuno jarumi Ali Nuhu a cikin wata sabuwar rayuwa cikin yanayi na rakiyar jami'an tsaro wanda a can baya ba a saba ganin shi a cikinta ba. Har wasu jama'a da dama masu kallon shirinsa na fina-finan Kannywood suke ganin cewa a'a, wannan a cikin wani shiri ne na wani fim da yake shiryawa, wato Alaƙa. A wani ɓangare guda kuma inda masoyan jarumin Ali Nuhu da kuma abokanan sana'arsa ta masana'antar Kannywood suke ta taya shi murna, suka yi ta masa addu'o'in Allah ya taya shi riƙo. To jama'a dai wannan tasha tamu ta Hasken Afirka za ta warware muku zare da abawa. Ku biyo mu domin sanin gaskiyar wannan al'amari. To masu tunanin dai wannan shirin fim ɗin Alaƙa ne, a'a, samsam wannan ba shirin Alaƙa ba ne. Wannan ita ce rayuwar da Ali Nuhu yake ciki yanzu, ko kuma in ce wadda ya tsinci kansa bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin shugaban hukumar fina-finai ko kuma shugaban masana'antar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. A yanzu dai masoya jarumi Ali Nuhu ɓangaren waɗanda suke tunanin cewa a cikin wani shirin fim ne na Alaƙa, mun warware muku zare da abawa inda muka gano muku cewa wannan rayuwa ce ta zahiri da Ali Nuhu yake ciki bayan kasancewarsa shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. Idan wannan ne karonka na farko na shigowa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.